Annabi yana raha, annabi yana zolaya. Wata tsohuwa ta taɓa zuwa gurin annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya rasulullahi, a roƙa min Allah ya bani aljanna. Ya manzo Allah ya ce ai tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Kawai tsohuwa ta yi ta kwalapsin, la ilaha illallah, ta zube a ƙofar annabi. Annabi ya ce a a baiwar Allah, tashi tashi tashi, ba ina nufin ke ba za ki shiga ba, ina nufin mata tsofi ba za su shiga aljanna ba har sai an gyara su, an mai da su 'yan mata, sannan a saka su a aljanna. Ta ce haba, ko da na ji ya Rasulallah, amma ai da yanzu na tafi lahira ya rasu. Ya ce a yi haƙuri. Kaga zolaya ce, amma a take ta samu aljanna. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Zahir, yana zuwa daga ƙauye. Idan ya tashi zuwa daga ƙauye sai ya ɗauko wa manzan Allah su irin ɗan goruba na ƙauye da ɗan ainihin wato ɗinya da kanya da irin kayan ƙauye, su kuka, su lalle da shauransu. In ya zo sai ya kawo manzan Allah, annabi kuma sai ya saya mar cincin, burodi. Na fata an fahimta. Ka san ɗan ƙauye da burodi da ƙosai da ɗan cincin, musamman Fulani ko? Yawwa yawwa. Ma'ana shi ya kawo wa annabi kayan ƙauye, shi kuma annabi ya saya masa kayan birni. To wata rana sai ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bai samu manzan Allah ba. To sai ya ba da ɗan kayayyakin da ya siyo daga ƙauye ya tattalo wa annabi na guziri, sai ce a kai wa annabi gida. Sai ya wuce kasuwa, zai ci kasuwa, daga nan ya koma ƙauyensu. To sai annabi ya dawo bayan ya tafi, sai aka ba shi labari a gidansa cewa ai Zahir ya zo shi. Da manzan Allah ya zo sai samu Zahir ya zo baya nan ya tafi. Sai aka ce masa ai gashi gashi ya kawo maka ɗan abubuwan da ya saba kawowa na ƙauye. Annabi ya ce to Allah ya saka. Sai annabi ya fita ya ɗan nemi irin su cincin, irin su biredi, irin su abin nan ya ɗan sassaya. Wallahi manzo Allah sai kama hanya sai ya tafi kasuwa inda Zahir yake. Zahir ya kasa kayansa jama'a, ya ɗauka yana jama'a wa zai sai wannan abu ne mai kyau, yana da araha, in ka saya za ka ji daɗinsa. Annabi ya lallaɓo ta bayan Zahir. Bari ku ji yadda annabi yake da raha mana. Ya lallaɓo ta bayan Zahir sai zo sai ya toshe masa idanu ta baya, irin yadda yara suke yi ɗin nan ko ka zagayo sai ka toshe idon mutum, shi ya ji ƙanshin waye ne ya bayyana cewa wane ne. To da manzan Allah ya zagayo ta bayan Zahir ya toshe masa ido, Zahir sai ya ji ƙamshin manzan Allah. To annabi bai ankara ba cewa Zahir ya gane shi. Sai annabi ya fara cewa man yashtaril abda, man yashtaril abda, jama'a ga bawawa zai saya, jama'a ga bawawa zai saya, yana masa wasa. Zahir da ya ji haka sai ce ya Rasulallahi a tabi'uni, sai yadda ni kuma za ka yi? Idan tajiduni kasidan, aiko in sayar da ni za ka yi ba za ka samu kuɗi ba, domin araha zan yi, ni mutumin ƙauye ba maiko ba ƙiba, ina za ka samu kuɗi ya Rasulallah? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Zahir lakinna anta indallahi ghalin, sai dai kuma kai a gurin Allah mai tsada ne. To sai malaman hadisi suka yi underline wannan kalmar ta manzan Allah, ke suka ce cewar annabi cewa lakinna anta indallahi ghalin ya nuna cewa Zahir ɗan aljanna ne. Kaga a cikin wasa ne, amma annabi ya tabbatar masa ɗan ina ne shi. To haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake.